Amma da sauran kallo, rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwa da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu, wannan ita ce fitowa ta 49, kuma ala kulli halin manufa da niyya shine a haskaka mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnati wadda ta zo da niyyar yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi alkawari, ta yi rantsuwa za ta yi mulki bisa ga amana, adalci, ihsani, sanin ya kamata. Kuma ta zo da take cewa gwamnati ce akan faifai. Lalle kam akan faifai, don zuwa yanzu mun gani akan faifai, mun hankalta, mun fahimta, kuma duk muna ganewa, kuma insha Allah za mu ci gaba da ganewa. A cikin wannan fitowa za mu ba ku labari, ƙarin labari ta ƙarin dalilan da ya sa dole Katsina ta talauci, da kuma ƙaryar da ake yi game da harkokin tsaro, da yaudarar da ake yi game da harkokin tsaro, da satar da ake yi game da harkokin tsaro, da sama da faɗin da ake yi game da harkokin tsaro, da kuma rashin tsoron Allah da aka nuna muraran wajen harkar tsaro ta jihar Katsina. Kwana 4 da ya wuce, wa'anda ke 'yan gudun hijira sassan Batsari, saboda rashin tausayi da rashin mutunci, aka je da bus bus bus, wai za a kwashe su a maida su gidaje, wa'anda wasu gidajensu an ƙona, wasu ruwa ya zubar da su, ba abin da suka mallaka, wai su zo su shiga mota, ko kobo ba wanda ya ba su. Haka a tursasa bayin Allah nan, ba abinci, ba abin sha, ba wurin kwana, ba kuɗin guziri, ba gidan kwanciya, a ƙarƙashin gwamnatin da ke magana wai tana kashe kuɗi akan harkokin tsaro. To kar ku manta, yau ga wani report na taɓa ba ku irinsa, saboda muhimmancinsa zan ƙara haska maku wannan tare da muryar nan. Rahoto ne wanda Mustapha Inuwa ya ruwaito da kansa. Ya sunan shi? Nasarorin da aka samu a harkar tsaro a ƙarƙashin wannan gwamnati daga shekara ta 2015 zuwa ta shekara 2019. Shi ya ruwaito, shi ya saka hannu da kansa, akwai signature'sa. Feji ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, feji na shidda za ku ga signature Mustapha Inuwa, kafi gwamna, kafi mataimakin gwamna, mai kula da ƙananan hukumomi 34, wanda dukkan cibiyoyin gwamnatin jihar Katsina, dukkan wasu ma'aikatu a kan teburin shi komi ke tsayawa. Ya riƙe ma yayana wuya, yayana gwamna, bawan Allah mai sauƙin kai. Mustapha ya mamaye mashi jijiyoyin wuya, ya hana shi numfashi, ya hana shi sakat, ya hana shi cika alƙawarin da ya ɗauka mu mutane. A cikin wannan rahoton, in kun karanta, za ku ga inda Mustapha ya yi ikirari da kansa cewa sun kashe biliyan 10 da gwamnatin jihar Katsina da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya, sun kashe fiye da biliyan 10, biliyan 10 wajen yin sulhu da Fulanin da ke cikin daji da kuma sauran mutane masu riƙe da bindigogi suna faɗa da gwamnati. Shi ya faɗa a cikin rahoton nan cewa ya yi zama da 'yan bindigan nan sau ɗaya, Ya yi zama da su sau biyu, ya yi zama da su sau uku, ya samu mafita. Akwai amnesty, an kasa kuɗaɗe biliyan 10. Daga cikin kuɗin nan ya ce za a gina asibitoci a cikin dazuzzuka, a cikin rigage, za a gina makarantu saboda 'ya'yan Fulani, kuma za a yi hanyoyi saboda samun sauƙin fitowa daga dazuzzuka zuwa ga birni. Wannan report ɗin, insha Allah, na haska muku shi, za ku gan shi. Feji 1 zuwa 6 na da mahimmanci a karanta sa. Labarin da Mustapha ne ya ba da da kansa, ta yadda aka faro tafiya, ta yadda in kuka diba fejin farko, ai magana ce ta wai za a fara koya ma mutane hanyoyin sana'a. Da ya ga kuɗin nan ba su da yawa, don kuɗin kawai miliyan 76 ne, ai ana barin nan sai ya aje. Ana cewa an yi ma yara 569 training, ya ga ba kuɗi ciki, sai ya koma harkar security. Da feji na biyu za ku ga ya koma security gaba ɗaya. Bai ƙara magana samari ba, bai ƙara magana tallafa wa mutane ba, bai ƙara magana ba da jari ba, saboda inda kuɗi suke, ai a security kuɗi suke. Su ne fa a cikin shekara 5, daga watan 6 shekara ta 2015 zuwa watan 4 shekara ta 2020, wallahi an ɓannata kuɗi. Mahadi na nan akan bakansa. An ɓannata wasu, an wulaƙanta wasu, an sata wasu, an yi wa wasu. Biliyan 52 a ƙarƙashin Mustapha Inuwa, kafi gwamna, kafi mataimakin gwamna, da sunan ya sarrafa su akan harkokin tsaro. Ba tsaro sai ƙarin rashin tsaro, ba tsaro sai ƙarin mutuwa, ba tsaro sai ƙarin 'yan hijira, 'yan hijira ƙarƙashin yunwa, ƙarƙashin datti, ƙarƙashin fatara, ƙarƙashin tashin hankali, ƙarƙashin cizon sauro, ƙarƙashin malaria da typhoid, ƙarƙashin rashin ruwan sha. Amma an kashe biliyan 52. Barazanar da Mustapha yake yi da rantsuwar da ya, wallahi da ina ɗan sauƙaƙa masa, amma daga hannuna yanzu abin da nake da shi, rantsuwar da ya ta cewa billahi lazi la ilaha illa huwa wannan biliyan 52 ƙarya ne, ta tabbatar man da yana da raunin imani, ta tabbatar da cewa maƙaryaci ne, mayaudari ne, macuci ne. Ƙaryar da ya cewa Lambar Rimi wa'annan kuɗi na faɗa ba su ba ne ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, Mustapha Inuwa, ƙarya kake yi. In Allah ya yarda, gobe Talata zan haska ma dukkan mutanen Katsina su ga irin kuɗin da ka karɓa, irin wanda na zayyana, fiye da miliyan 995 ka karɓa da sunan masu gadi 10 a Lambar Rimi, 'yan sanda mobile guda 10. Kuɗin da ka karɓa kenan a madadinsu. 'Yan sandan da ba wanda aka taɓa naira 30,000 ƙarshen wata. Ka anshi fiye da miliyan 800 da sunan kana biyan masu gadi. Ta kai ga mai gadi mobile in ka buga, albashin shi ya fi kuɗin, ya fi albashin IG, ya fi albashin director SSS a wata, ya fi albashin director duk wani wanda ka sani, ya fi albashin minista a wata, ya fi albashin permanent secretary a wata. Amma a ruwaitowar Mustapha Inuwa, daga gobe kan mutane ya kamata ku san cewa babu wata babban matsala mai fuskantar jihar Katsina irin Mustapha Inuwa. Babu annoba wadda taimaka jihar Katsina ƙawanya irin Mustapha Inuwa. Babu wanda ya taka rawa fiye da Mustapha Inuwa wajen talauta Katsina. Ba wanda ya cuci gwamnatin jihar Katsina irin Mustapha. Ba wanda ya yaudari gwamna yayana His Excellency Dallatun Katsina Alhaji Aminu Bello Masari. Ba wanda ya cuce ka, ya yaudare ka a rayuwarka ta duniya gaba ɗaya irin Mustapha Inuwa. Ba wanda ya cuci talakawa na Katsina irin Mustapha Inuwa. Ba wanda ya yaudari 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati irin Mustapha Inuwa.
Mustapha Inuwa shine annoba. Matsalarsa ya yi kama da bindiga da aka samu harsashi miliyan 1 aka saka ta automatic, ta yi ta harbi mai kan uwa da wabi. Ba wanda haɗama da cin amana ta Mustapha ba ta shafa ba a jihar Katsina. A cikin wannan abin yake gaya muku cewa za a gina asibitoci, ko kuma an gina asibitoci da makarantu da hanyoyi. Kai ka ce asibitocin da aka gina guda 10 asibitocin a zo a gani ne. Yanzu zan karanta muku, ga dai takarda, ga ta kasida daga Primary Health Care Agency. Su ne suka aiko da proposal cewa daga cikin tsare-tsaren da ake yi na kawo zaman lafiya, sun zaga, sun bincika, sun yi zama da 'yan Miyetti Allah, sun yi zama da hakimai da dagatai, sun yi zama da wakilan Fulani, sun yi zama da 'yan ta'adda ko kuma masu riƙe bindiga. Sun gano cewa akwai wurare masu mahimmanci da ya kamata a gina asibiti don a baiwa Fulani a cikin daji damar samun lafiya da magani idan ba su da lafiya, da su da iyalinsu. Sai suka ce ga inda suke ba da shawara a gina asibitocin nan. A Jibiya suna ba da shawara a gina a ward ɗin Mallamawa, kuma in za a gina asibitin a gina shi a rugar Sarkin Fulani. A Batsari suka ce a je ward na Manawa, shi kuma a gina a wata riga mai suna Garin Liman. A Safana a je ward na Runka A, a gina a rugar Fulanin Ɗan Ba Fashi. A Dutsen Ma a je ward ɗin Makera, a gina a rugar Tambaya. A Ɗan Musa a je a Mara, a gina a rugar Alhaji Haruna Garso. A Ƙanƙara a je Zango, a gina a Salahawa Rama. A Faskari a je Daudawa, a gina a Sulluɓawa, kamfanin Daudawa. A Ɗanja a gina a Tsangwamawa, a je a gina a cikin gidan Jajaye, a rugar Jajaye. Sannan Ɗan Dime aka je Funtuwa Ward, aka ce a gina a Gaizamar Fulani. Sannan a Sabuwa aka ce a je Dungun Mu'azu Ward, a gina a Madaci. Haka suka ba da proposal. Sannan aka aiko musu da takarda cewa lalle mai girma gwamna ya ba da izinin cewa a je a gina. Sannan aka zaɓi kamfanoni. Kamfanonin da aka ba aikin nan kamfanoni guda 10, amma wasu na cikin wasu. Ga sunayen kamfanonin. Akwai Usanas Integrated Services Katsina. Abin mamaki, Usanas ɗin nan su ne aka yi ta baiwa kwangilar sayan alum na tatar ruwan gidan man Katsina, gidan da babu ruwa. An ba su kwangilar alum ta miliyoyin kuɗi, ban manta sunan ba. Sannan aka ba wani Sahafa Multi Resources Company Katsina. Sannan aka ba Mafabbi Resources Limited Katsina. Mafabbi ɗin nan an ba su guda biyu. Sannan aka ba Hamura, aka ba Harmurnar. Shi ma wannan Harmurnar ɗin nan yana cikin wanda aka ba wa kwangilar sayan alum. Sannan aka ba Mafita Ventures Katsina. Sai aka ba Mujtaba Lamis Ventures Katsina. Aka ƙara ma Mujtaba, aka ƙara ma Mujtaba, aka ƙara Mafita Ventures. Ga takardar da aka aika masu cewa an ba su aikin, mai girma gwamna ya ce a ba su aikin nan. Abin mamaki, idan ka je gaba za a ga cewa gaba ɗaya kuɗin aikin asibitocin nan da gina su da kayan sa su, asibiti 10, miliyan 49. Can ya ba mu labarin cewa an kashe biliyan 10 wajen gina asibitoci da gina makarantu da yin hanyoyi. Ga report ɗin nan na haska muku. Sai ka ce wani asibitin a zo a gani aka gina. Ga yanan kowane asibiti Ga abin da aka bada shi, miliyan 4,261,000 da kobo da naira 797 da kobo 33. In kai sau 10, miliyan 42 kenan gaba ɗaya kuɗin. Sannan yadda Allah zai kama Mustapha, ga takarda nan wurin, har yau asibitocin nan guda biyar kaɗai aka gama. Ga takardu nan wanda da kansu suka rubuta ranar 3 ga watan Mai 2018, ana ba sakataren gwamnati labarin cewa ta hanyar kwamishinan lafiya ga guda biyar nan an gama, suna neman a ba su kuɗinsu miliyan 29,907 da naira 350, a ba su kuɗinsu. Aka yi valuation, ga valuation nan. Saboda a wannan shi ma na haskaka maku, za ku ga takardar Primary Healthcare Agency da ta faɗi wuraren da za a je a yi, sannan da sunayen wuraren da za a yi, sannan takardar ba da aikin na ga kamfanin da aka ba aiki, aiki guda 10, da kuma takardar da aka ba da labarin cewa an gama ayyukan nan, wanda Hamza Audi Ƙofar Bai ya samu hannu cewa an gama ayyuka, amma guda biyar aka gama, ana buƙata a biya kuɗinsu, wanda daga ƙarshe Dr. Muawiya Aliyu ya sa takarda hannu cewa yana neman a ba da miliyan 29,907 da naira 350 don a biya ayyukan da aka gama. Bi ma'ana, yau ana shekara 2, sauran biyar ba a gama ba. Makarantu, a gaya mana ƙarya, makarantu ba a yi ba, hanyoyi ba a yi ba. Saboda haka Mustapha Inuwa, mutanen Katsina, ku tambaye shi ina biliyan 10 wadda ya ba ku labari a cikin wannan rahoton da ya sa ma hannu da kansa. Ina biliyan 10? Ba ana magana biliyan 52 ba, a'a, ana magana biliyan 10. Ya ba ku ba'asi, ya ba ku labari. In ana neman musabbabin abin da ya kawo rashin zaman lafiya wanda kuma ba zai ƙare ba, wannan na daga cikin rawar da Mustapha ya taka. Wallahi tallahi, shi ya asasa wannan tashin hankali a cikin daji, shi ya sanya 'yan gudun hijira dubbai, maza da mata, yara da manya, shi ya kawo wannan kuncin a cikin daji. Yana da hannu dubu-dubu saboda ƙarya da yake yi. Da ana ba da an yi sulhun nan, da koran shanun Fulani da ake dabbobin su da ba haka ba. An kore shanu dubbai. Shi da kansa a rahoton nan ya ce an kore shanu fiye da 30,000. Ko ya sani ko bai sani ba, ya taka rawar gani musamman ta kasancewa an karkatar da kuɗin nan wanda ya kamata a kare rayuwar Fulani da dukiyarsu, an karkatar da su kawai saboda son zuciya na mutane kalilan. Jama'a jihar Katsina, wannan shine Mustapha Inuwa, sakataren gwamnati. Kafi gwamna, kafi mataimakin gwamna, ga ka da ƙarfi, ga ka kamar Basamude, a tsaye mutum bai iya bugunka, amma hujjoji irin wannan su ne kaɗai za su buge ka su kai ka ƙasa. Kai ka ce shago ya bugi abokin dambensa, a zuba maka ruwa ka farfaɗo, a yi maka tambayar da baka iya ba da ansa, ko a nan duniya ko a nan lahira. Mutanen jihar Katsina, wallahi an zalunce ku, an zalunce mu, an cuce mu, an ci amanan mu. Wani abun wallahi sai lahira. Abin da ya rage mana, mu ta addu'a. Babu abin da ya gagari Allah. Insha Allahu kowa zai girbi abin da ya dasa. Kuma Mustapha, ka yi ikirari a gidanka ranar Lahadi da ta wuce, ka ce ku za a yi barazana da EFCC. Kai ka je EFCC sau 18, babu wani abin firgici a ciki, kuma ka tabbatar ma mutumin da ya maka magana cewa wallahi ba abin da za a yi. Wallahi Mustapha, ƙarya kake yi. In ka murɗa waccan ƙara ta shekara ta 2018 aka kai, wannan ƙara ta Mahadi, Ina tabbatar maka har ga Allah ba ta murɗuwa. Mutanen EFCC da ka ce ka ba da umarni in sun zo ko ruwan sha kar a ba su, za su zo ba sa buƙatar ruwan sha daga wurinka. Kuma waɗanda za a turo sabuwar EFCC ce, ba irin ta Magu ba. Za su zo ne su yi aiki ba sani ba sabo. Wa'ancan da ka ba kuɗi lokacinsu ya wuce, wannan sababbi ne gar, za su zo su yi maka adalci, don ba za a tambaye ka abin da baka sani ba, ba za a tambaye ka abin da ba hujja ba. Komi za a tambaye ka, za a tambaye ka bisa ga bincike da kuma qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, wadda Mahadi ya miƙa masu game da ɓannar da kai da kuma wadda kake yi. Ba wai ba inki, ba ƙazafi, ba za'ida, ba sharri, ba a ringizo. Za ka girbi abin da ka dasa. In ka dasa masara, kar ka yi tunanin ran girbi za ka samu gero, masara za ka girba. In ka dasa mangwaro, kar ka yi tsammanin ranar girbi ka je ka samu gwanda mai zaƙi. Abin da ka dasa shi ne za ka girba. Masu kallon sauraronmu, za ku lura kusan kwana 6 ba aiko muku da saƙonni ba. Akwai dalili. Cewa ne ni kawai ina so in je in gano ma kaina da idanuna. In je in gano wani hali 'yan gudun hijira suka ciki. Amma gaskiyar magana, na yi shiga butu ne baya da za a kasan Mahadi ne. Ga ƙauyukan da na ciki. Wasu wallahi sai dai da ƙafa, wasu da mashin, wasu an ƙetare ruwa. Kuma Sabuwa kaɗai na je, zan je Jibiya insha Allah, zan je Faskari, amma na je Sabuwa. Ga inda na je. Na je unguwar Mai Gayya, na je Albasun Ghana. Duk wannan 'yan gudun hijira ne a ƙauyukan nan, sun baro dazuzzuka, sun baro ƙauyuka sun dawo. Na je unguwar Albasu Mai Durumi, na je Albasun Alƙali, na je unguwar na Bayero, na je Gamji, na je Tashar Bawa, na je Kimba, na je Ɗan Kurmi, na je Sayyun Mai Gari, na je Sayyun Ɗan Dego, na je Idiki, na je Bandaga, na je Rafin Iya Iwa, na je Gulange, na je Dungun Kadarko, na je Damari, na je Damarin Hayin Kasuwa, na je Ɗan Kure, na je Sabuwar Unguwa, na je Ƙauyawa, na je Awala, na je Mangwarori, na je Sabuwar Sabuwa, na je Gamjuwar, na je unguwar Mai Gayya, na je Albasun Ghana, na je Albasun Mai Durmi, na je Albasun Alƙali, na je unguwar na Bayero, na je Tashar Bawa, na je Kimba, na je Ɗan Kurmi, na je Sayin Maiduguri, na je Sayin Ɗan Dogo, na je Bandagawa, na je Gulange, kuma na je wasu garuruwa da ba su garuwa, ba su ganuwa. Sai da na haɗa, ana cewa da ɗan gari kan ci gari. Su wa'annan garuruwa, masu garuruwan nan ƙauyuka, kuna ji na, wa'annan ƙauyukan kowane ɗan Sabo ya san ba sa shigowa. Amma da izinin Allah da ya dasa, ni da mutane na mun samu shiga. Ina muka je? Mun je Dungun Ma'azu, bai shigowa. Nan daga ɓarayi sai masu sata shanu da awakai, sai 'yan fashi riƙe da bindigogi. Mun je Ɗan Kolo, mun je Madaci, mun je Yaɗi, mun je Kwanar Kura, mun je Mai Ganguma, mun je Barkishi, mun je Yar Kinda, mun je Unguwar Rimi, mun je Rababin Maraban Mai Gora, mun je Macika. Ina ƙalubalantar Mustapha Inuwa, kahi gwamna, kahi mataimakin gwamna, sakataren gwamnatin jihar Katsina, mai jagorancin kisan kuɗi na security. Na ƙalubalance ka yadda na shiga kai maka ji, in ka isa ka ji. Kuma na ƙalubalanci dukkan 'yan majalisa, hada ɗan majalisar da ke wakiltar Sabuwa. Na ƙalubalance ka ka je wa'annan ƙauyuka wanda Mahadi ya je. Na ƙalubalance ka.
A wata fitowa zan tura muku ran nan, ba zan magana ba, kawai zan sa muku bidiyo ɗina da mutanen garuruwan da muka ce da muka ɗauka. Zan sa muku gani. Kila wannan ranar ce za ku ga irin shigar da ne na samu nasara. Ni ma na yi shiga ne irin ta 'yan bandits. Bambanci na da su, ban riƙe bindiga ba, ban riƙe adda ba, ban riƙe wuƙa ba. Kawai na riƙe asma'ullahi husna, da su na tafi, sunayen Allah. Ina tafiya har na isa, har na dawo, kuma na samu mutane a cikin ƙauyukan nan wa'anda suka ce za mu iya zuwa mu shiga lafiya, mu fito lafiya. Mun shiga lafiya, mun fito lafiya. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mutanen jihar Katsina, mai ta addu'a, ga samfarin addu'a. Ya Ubangiji Allah, mu bayinka 'yan jihar Katsina, bayi ne kawo mu masu rauni, amma kai Ubangijinmu ne mai yawan ƙarfi, mai yawan rinjaye, mai yawan galaba akan dukkan al'amura. Ya Ubangiji Allah, mu bayinka ne masu yawan jahilci, mu san komi ba sai abin da ka sanar da mu. Kai kuma Ubangijinmu ne wanda ya san bayyane, ya san ɓoye fiye da kowa. Ya Ubangiji Allah, idan wa'anda suke jagorancin jihar Katsina yanzu, suke mulkanmu, suke sarrafa dukiyarmu, ya Allah, in suna yin haka bisa ga amana, bisa ga gaskiya, bisa ga tausayi, bisa ga rangwame, bisa ga afuwa, bisa ga sanin ya kamata, Allah, kai ne mafi sanin abin da ke bayyane da abin da ke ɓoye. Allah, ka fi kowa sanin haka. In kuma haka ne ya kasance, ya Allah, muna roƙonka ka taimaki wa'annan bayi naka, kai masu jagora, ka ƙarfafa su, ka taimake su, ka sanya haske a ƙasusuwan jikinsu, ka sanya haske a ɓargo da jini da jijiya da fata da ƙashi da ruwa da dukkan halittun da ke cikinsu. Ya Allah, ka sanya haske a gabansu, haske a bayansu, haske a damansu, haske a hagunsu, haske a samansu, haske a ƙasansu, haske a ƙasansu baki ɗaya. Ya Allah, ka yafe musu zunubansu, ka yi musu afuwa, ka yi musu rangwame, ka karrama su, ka ɗaukaka su, ka kambama su, ya Allah. Ya Ubangiji Allah, ka kare su daga sharrin ganinsu da sharrin jinsu da sharrin farjinansu da sharrin harsunansu da sharrin gaɓuɓɓansu da sharrin dukkan abin da ka halitta da jikinsu, ya Allah. Ya Ubangiji Allah, ka taimake su a koyaushe, a ko'ina, a cikin kowane hali, akan dukkan al'amura. Ya Allah, ka ba su lafiya, ka ba su lafiya, ka ba su zama lafiya, ka sanya su gama lafiya, ka taimake su a koyaushe, a ko'ina, a cikin kowane hali, akan dukkan al'amura, ya Allah. Ya Allah, ka masu kyakkyawan ƙarshe, ka masu arziki da mutuwa ƙarƙashin kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka ni'imta masu kaburburansu, ka haskaka masu kaburburansu, ka faɗaɗa masu kaburburansu, ka nawwara masu kaburburansu, ka ni'imta masu kaburburansu, ka buɗe masu ƙofin aljanna ka firdausi zuwa cikin kaburburansu har ya zuwa ranar tashi alƙiyama. Ya Allah, ka tara su ƙarƙashin inuwarka a ranar babu irin su taka. Ka tara su a cikin mayaka wanda za ka yi mai hisabi na sirri mai sauƙi tsakaninka da su. Ka tara su a cikin mayaka wanda za ka yi baiwa littattafan sakamakon su da dama. Kuma da kanka, ya Allah, ka karɓi bakuncin zuwa cikin aljanna ka firdausi. Amma ya Allah, idan suna mulkar jihar Katsina ko suna sarrafa dukiyar jihar Katsina akan zalunci, akan cuta, akan ƙarya, akan yaudara, akan sama da faɗi, akan son zuciya, Allah, ka fi kowa sanin haka. In haka Allah ya kasance, Allah, mun kawo kuka game da su, ka share mana hawayenmu. Ya Allah, mun kawo addu'a game da su, Allah, ka karɓa. Ya Allah, mun kawo ƙarar su, ka saurare mu. Ya Allah, in sun fi ƙarfin mu, Allah, ka fi ƙarfin su, Allah, ka fi ƙarfin kowa, Allah, ka fi ƙarfin komai. Ya Allah, mulkin nan da ka ba su daga cikin ni'imominka ne. Allah, ka ƙwace mulkin nan. Allah, ka fisge mulkin nan. Allah, ka anshi mulkin nan. Ya Allah, idan ka anshe, ka fisge, ka ƙwace, Allah, ka mai da mulkin nan a hannun bayinka wa'anda za su shimfiɗa adalci a doron ƙasa, su tausaya mana, su mulke mu, su sarrafa dukiyarmu akan adalci da gaskiya da riƙon amana da tausayi. Ya Allah, su kuma dukiyarmu da suka sata don gudun talauci, Allah, ka tsawaita masa rayuwarsu suka talauci. Ya Allah, Yadda suka hana mu kwanciyar hankali, Allah ka hana musu kwanciyar hankali. Ya Allah, da suka firgita mu suka tsoratar da mu, Allah ka firgita suka tsoratar da su. Ya Allah, yadda suka ɗimauta mu, Allah ka ɗimauta su. Ya Allah, yadda suka ba mu a wulaƙance, Allah kama ka basa a wulaƙance. Ya Ubangiji Allah, ka rogaza dukkan wata fahimta da ke tsakankaninsu. Duk wasu abubuwa, ya Allah, da suke tsoron kar a sani, suke rurrufewa, suke ƙonewa, suke lalatawa don kada a sani, Allah ka bayyana abubuwan nan. Ya Allah, ka bayyana abubuwan nan. Ya Allah, ka bayyana mutanen Katsina abubuwan nan su fahimta, su gane, su ankara, kuma su ɗauki matakin ƙwatan makansu ‘yanci in dama ta samu. Ya Ubangiji Allah, wa'annan bayi naka, domin girman zatin kai Allah, kai mana maganin su, ka hana su kwanciyar hankali, ka ƙwace ni'imominka da ke hannunsu, ya Allah. Kuma ya Allah, ranar lahira, Allah, mun kawo ƙara gida za ka tsida mu gabanka da mu da su. Allah, mun ce muna roƙo in ka tsida mu, Allah, dukkan hakokin mu da ke wurin su, Allah ka an san mana a wannan rana wanda babu naira, babu dala, babu dirhami, ba pound sterling, ba euro, ba sefa, ba Ghana cedi, ba yuan ta China, babu komi sai ayyukan zunubai da ayyuka na lada. Ya Allah, idan ba sai ayyuka na lada ba wanda za ka ɗora mana akan sikelin mu, Allah ka ɗauki zunuban mu kamar da kai alƙawari ka ɗora akan sikelin azalimai. Wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran